Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 157, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Karatu na baya mun tsaya inda A'i ta ci gaba da fafatawa da waɗannan deba wanda dukkaninsu suna gaban matakinta. Kafin ka ce mai wannan hannun A'i ya haɗu da wannan haske. A'i kawai ji ce hannunta ya ɗanyi karkarwa kamar ana jijjiga ta cikin jikinta. Amma kuma ba jimawa ta daina jin wannan abu. Baƙin ruwan da yake hannunta ya ƙone wannan haske ya kuma ci gaba da tafiya. To amma inda ta ƙarasa ba ta tarar da komai ba sai iska. Lamarin da ya sa ta fuskanci cewa koma menene wancan hasken ya dakatar da ita tsawon yadda koma menene wannan wa'adin dai ba ya amfani da shi za su samu dama su tsere daga harin da ta kawo musu. Ba ta san cewa ɗan wannan tsayawar da ta tuni daƙiƙa 3 ta wuce ba, kuma a wannan daƙiƙar Sarki Montage tuni ya bayyana a bayanta ya kuma kawo mata sara da wannan takobi. Ai kawai raɗaɗi ta ji a bayanta, tsananin zafi ne ya shiga jikinta inda ta yi ƙoƙarin waiwayowa. A lokacin da an kara cewa wannan mutumi da yake kiran kansa da Sarki Montage ya fara ratsa fatarta duk kuwa da ƙarfin da fatar ta take da shi. Abin bai tsaya a nan ba, ratsawa ya shiga tsokarta, amma kuma ba wai kai tsaye yake shiga ba. Maimakon sauri da zai yi amfani da shi ya tsarge ta gida biyu, abin ya ba shi mamaki kasancewa yadda yake jin tauri a yadda yake yanka jikin wannan budurwa, kai ka ce jikin na wani irin dutse ne na musamman. To ko da ma dutse ne na musamman, Sarki Montage yana kyautata zaton bai kamata a ce ya samu wannan tauri ba, domin ko ba wannan ne lokaci na farko da ya yanka tsauni, ya yanka dutse, ya yanka ƙasa da takobinsa ba. In dai amfani da wannan fasaha kusan babu wani abu da baya iya yankawa. Fasaha ce da ya gada a cikin jininsa tun kakanni da kakanni. Saboda wannan fasahar danginsa suka ɗaukaka a gabaki ɗaya wannan sashi na duniya, kuma suka daɗe tsawon shekara da shekaru suna mulki. Fasaha ce wadda take ba shi dama ya samar da hari na zallar izza ta cikin wannan takobi tasa. Tunda matakinsa bai kai matakin ƙololuwar deba ba wanda zai iya samar da wannan hari cikin sauƙi. Da lokacin da ya amfani da wannan hari, jikinsa gabaki ɗaya da hanyoyin izzarsa suna samun rauni wanda sai ya yi kusan sati a gadon asibiti. To amma inda zai kashe wannan budurwa duniya ta gani, to daidai yake da cewa ya ƙara ɗaga darajarsa tsawon shekaru 100 masu zuwa. Kowa dai ya ga ƙarfin wannan budurwa. Duk mutumin da zai kai ta ƙasa, ka hangi irin ɗaukakar da zai yi. Ai daurewa ce ta cije haƙura duk da zafin da take ji. To amma kuma ta gane cewa idan ta ci gaba da tsayawa a haka har lahira zai aika ta. Ta amfani da damar taurin da tsokarta da fatarta suke bata, ta ɗan juya jikinta yanayin yadda koda takobin ta shiga ba za ta tsarge cikinta ba, za ta fara haɗuwa ne da ƙashin gadon bayanta. Tabbas a nan lakata take, to amma ba ta da wani dama da take da ita banda ta amfani da wannan ƙashin. Ta hanyar amfani da ƙashin tana ganin cewa ko da a ce takobin ƙarfinta ya yanka tsokarta, ba zai iya yanka ƙashin ba. Domin dai idan ta bari takobin ta ci gaba da tafiya, to fa babu wani ƙashi sai tsoka sai kuma kayan cikinta. Lamarin da zai sa ya iya aika ta lahira. Juyawar da A'i ta yi ya sa ƙarfen takobin ya haɗu da ƙashin bayanta. Abin mamaki ƙara ce ta tashi wanda hatta ɗan jaridar can da yake nesa sai da ya jiyo wannan ƙara. Bakinsa dai har yanzu shi a buɗe yake, kuma bayanin wannan fafatawa fa ya riga ya shallake gaban lissafinsa. Duk da ya kai matakin deba, a idanuwansa wannan kawai faɗa ne tsakanin aljanu kawai, ko kaɗan ba su kama da mutane ba. Ai cije haƙora ta kuma sa maganin nuka na kuzari sama da guda 20 a bakinta ta taune, wasu ma haka ta haɗiye su ba tare da ta taune ba. Lamarin da ya sa jinin da yake feshi ya ɗan dakata. Bayan ta juyo, ƙoƙari ta zare takobin daga cikin jikinta a hankali, tukun sannan ta riƙe takobin da hannunta. Ta fuskanci cewa ƙarfin da yake cikin takobin ya riga ya ƙare tun lokacin da ya haɗu da ƙashin bayanta, wataƙila ma tun lokacin da takobin ta fara tsarge fatarta.
Tana tsarge tsokarta, ƙarfin ya riga ya gama raguwa kafin dai raguwarsa ya ƙare a ƙashinta. Tunda yake babu wannan ƙarfi a jikin takobin, za ta iya riƙe takobin da hannunta ba tare da takobin ta mata wani abu ba. Bayan ta damƙi takobin, dunƙule hannu ta kuma kai wa Sarki Montaji naushi. Wannan karan ba ƙirjinsa ta nufa ba, wuyansa ta nufa, kuma ta amfani da dukkanin ƙarfinta. Sarki Montaji ya ga mutuwa ido buɗe, yana ganin hannun yana tunkaro shi, ya san cewa zarar ya bari wannan hannu ya haɗu da ƙirjinsa, to kuma magana ta ƙare. Ba shiri ya saki takobin ya kuma yi tsalle baya. E, tabbas yana jin ciwo. Wasiyar da mahaifinsa ya bar masa shine kada ya sake ya rabu da wannan takobi. Ai ta hanyar takobin ne fasaharsu da suka gada take aiki, su iya juya izzarsu zuwa matakin da za su kai hari da zallar izza kamar mutumin da ya kai matakin ƙololuwar deba. To amma kuma menene dai, rayuwarsa ta fi muhimmanci, domin idan ya mutu ba babu wanda zai ci gaba da gudanar da wannan gado nasu na izza. To amma duk da ya koyi ƙoƙarin kaucewa, iskar da ta taho ta naushin sai da ta daki wuyan nasa, lamarin da ya sa jijiyoyin da suke wuyan suka tsitsinke, ya feshin jini ta bakinsa. A'i ba ta da niyyar ba su wata dama da za su huta. Cikin nata yana zubar da jini, to amma haka ta ƙara tafiya ta bayyana a gaban Sarki Montaj. Ta lura cewa kuma wace fasaha ce amfani da ita yana ɗaukar lokaci sama da minti guda kafin ya tattaro ƙarfinsa ya amfani da fasaha. Bata da niyyar ƙara bashi wannan lokaci. Tana ji naushi da kuma suka ya sauka a daidai inda ta ji wannan ciwo. Ta tabbatar wancan wa'adin deba ne da kuma wancan yaro da ta kusa halakawa matakin lardin deba da suke ƙoƙari su tare ta. To amma bata damu ba. Idanuwanta a kafa suke akan Sarki Montaj wanda yake ta ƙoƙarin guduwa. Faifan Airat da yana ɗaukar dukkanin abin da yake faruwa kuma duniya tana gani. Bayan sun daki daidai ruwan cikin nata inda yake a buɗe, jini ta feshi da shi a wannan karan har ta kunna sai da jinin ya zubo. To amma fa bata dakata ba, ta yi amfani da damar ta dira a gaban Sarki Montaj. Wannan karan hannu ta sa ta damƙi gefen ruwan cikinsa ta yadda ba ma zai iya guduwa ba. Da hannun da ta damƙi ruwan cikinsa matsawa ta ‘'yan yatsunta sai da suka shige cikin jikinsa. Sannan kuma da ɗaya hannunta dunƙulewa ta ta daki ƙirjinsa daidai ɓangaren hagu inda zuciyarsa take. Saboda yanayin ƙarfinta daga baki ɗaya gama yin ƙasa, ba mata da ƙarfin da ta iya rusa ƙashin nasa ta fice hannunta ya fice ta baya. Iyakacin ƙasusuwan gaban ta fasa ta kuma ƙarasa inda zuciyarsa take. Kafin nan ma ƙarfinta ya ƙare, amma da duk da haka bai hana ta zura hannu a cikin ƙirjin ta kuma finciko zuciyarsa. Yana gani yana kuma so ya roƙe ta afuwa, ya kuma yi mubaya'a. To amma kafin ya kai ga yin haka, ta riga ta finciko zuciyarsa ta fito da ita. Dama ba a nemi ko kaɗan idan sun zo su nemi mubaya'arsa ba, hukunci kawai aka turo su. A lokacin da ta sake jin wani mugun zafin a cikin cikinta, idanuwanta kuma suka fara gani dishi-dishi. Ta tabbatar da cewa ba jimawa jinin da ta zubar da kuma dukanta da suke yi a daidai inda ta samu raunin zai iya sawa ta sume ko kuma ma ta mutu. Amma kafin ta suma dole tana buƙatar ta kawar da waɗannan mutane guda biyu. Ragowar kuma sai dai ta bawa sa'a. Idan har duk da abubuwan da ta da rage musu yawa da ta deban da ta zo da su ba za su iya yin amfani da ƙarfinsu su kawar da ragowar mutanen Sarki Montaj ba, to zuwa da su bai yi amfani ba. Ta tattaro dukkanin ƙarfinta ta juyo da baya a hankali. Kafin ma ta juyo, wancan farin haske da ta haɗu da shi a sakamakon harin wa'adin deban tuni ya ƙara dukan gefen ruwan cikinta. Ta daidai wajen kayan hanjinta ne suka fara fitowa waje. Juyowar da za ta yi, ta tarar cewa dukkanin su biyun kusan suna kusa da ita, ba ma ta buƙatar ta wata tafiya kafin ta tarar da su. Hatta mai mashin, wataƙila saboda mashin ta riga ta lalata shi, wataƙila kuma saboda dai ya ga dama, ya riga ya matso kusa da inda take. Ta lissafa ta kashe su su biyu a lokaci guda ba zai yi ba. Saboda haka miƙa hannu ta damƙi wuyan wannan mai mashin. Ba ma shi da saurin da zai iya kauce mata ko da yana nesa, balantana yanzu ya kawo kansa kusa. Da ta damƙi wuya, Fuskanta ce ɗaya hannunta an riƙe shi gagam, tana juyawa sai ta tarar da wa'adin deban ne ya riƙe ta. Wato dai ba ma zai sake ta ba yanayin yadda za ta samu dama ta kashe saurayin, saboda haka ya riƙe mata hannu. Ita kuwa da ta ga haka kawai sai ta matsa 'yan yatsunta a kan wuyan wannan saurayi. Kafin ka ce mai wannan irin abin da ya faru a baya ya ƙara faruwa. Sai a yanzu ne ta lura cewa 'yan yatsunta suna da matuƙar ƙarfin damƙa, da abin da ta riƙe 'yan yatsun nata suna iya matsawa su shige har cikinsa, kai ka ce 'yan yatsun na wuta ne. Nan da nan saurayin ya fara ihu yana wutsul-wutsul yana ƙoƙarin ƙwacewa ya gudu, amma kuma a ƙarshe kafin ya samu ya tsere tuni ya isa lahira. Haka ta jifa da shi ƙasa, wataƙila ma koda da raguwar ransa yadda ta maka shi da ƙasa tun daga sama, hakan ya isa ya aika shi lahira. A daidai lokacin ne ta lura cewa ita ma gabaki ɗaya ganinta ya riga ya gama yin dishi-dishi, lamarin da ya sa ta yanke shawara abu na ƙarshe da za ta iya yi shine ta kawar da wannan mutum wa'adin deba. Da fari da suka fara fafatawa ta yi tunanin ta bar wannan wa'adin deba a raye, ko babu komai tana so ta zaƙulo wannan fasaha da yake amfani da ita ta martial art daga bakinsa. To amma kuma halin yanzu ta fuskanci hakan ba ba ne ba da zai yi, ko dai ta kashe shi ne ko kuma ya kashe ta, ko kuma ma ya rayu a yayin da take sume ya ƙarasa kashe ta ya kuma kashe ragowar mutanen da ta zo da su. A daidai lokacin shi ma kuma tunanin da yake kenan, domin kuwa a halin yanzu ya fuskanci cewa wannan mace da take gabansa zarar ya riga ya bari ta rayu, to fa ba ma shi kaɗai ba, da iyalin da ya baro a gida da garinsa da komai da komai ya riga ya salwanta. Shi ne ɗan uwan Sarki Mantaji, kuma tunda ta kashe masa ɗan uwa zai amfani da dukkanin ƙarfinsa wajen ganin cewa ya kai ta ƙasa. Banda ma ɗan uwansa da ta kashe, ta kashe masa masu takwas. A halin yanzu guda uku ne kawai suka rage a cikinsu. Ƙarfinsu da suke da shi a da kaso 100 ba masu da kaso 2 yanzu. Tsananin fushi ne da kuma da na sani da rashin fahimta a cikin ransa. A ƙarshe dai yanke shawara bayan ya kashe ta koma menene daga baya sai ya zauna ya lissafi. Tabbas da na sanin da yake yi shine da a ce ya san haka wannan mace take da ƙarfi, ko kuma ma haka wannan makwabciyar nahiya tasu take da ƙarfi, da babu yadda za a yi ya bari Sarki Mantaji ya je ya jangwalo musu wannan faɗa. Idan ma kuma ya jangwalo to shi zai cire hannunsa. To amma da na sani ƙeya ce, kuma ba zai iya canza abin da ya riga ya faru ba. Hannayensa ne guda biyu suka damƙi gefen hanjin A'i da ya fara fitowa da niyyar su zare su ga baki ɗaya su fincike. Ai dan dole ta mutu idan haka ta faru. Sai dai a yayin da yake ta ƙoƙarin yin hakan bai lura cewa tuni ita ma A'i ta riga ta kai hannunta kan wuyansa ba. Hannayenta guda biyu ne suka damƙi gefen wuyan nasa. Daidai lokacin da yake fincika hannunta, ita ma kuma matsa wuyan nasa ti. Dukkanin su biyun kusan a lokaci guda ɗaya suka rasa hankalinsu. Ba babu wanda ya san wane ne ya nasara a cikinsu. Daga sama suka faɗo a ƙasa, kansu ya bugu da ƙasa suka baje, amma duk da haka babu wani wanda ya saki wani a cikinsu. Yana riƙe da kayan hanjinta yana fincika, ita kuma ta matse wuyansa, haka suka suma. Kuma mutuwa suka yi babu wanda ya sani. Tsawon lokaci da A'i ta daɗe tana fafatawa da aljanun dabbobi a cikin daji tsawon wannan watanni ya sa Ayin ta goge sosai, kuma yanayin yadda take faɗa tabbas ya yi kama da na aljanun dabbobin. Ko kaɗan ba ta amfani da wata fasaha ta musamman in ba lokaci-lokaci ba, zallar ƙarfi ne kawai na jiki da kaifafan 'yan yatsu take amfani da su. Daba 30 da A'i ta zo da su a wannan fafatawa da ake ciki, mutum uku ne suka mutu, kuma dukkanin mutum ukun nan waɗancan mutane da suke amfani da masu da ake kira da masu takwas su ne suka kashe su. Kafin A'i ta rage musu yawa da kuma bayan ta rage musu yawa, masu takwas ɗin suna daga cikin wanda suka fi bawa A'i da ma wannan deba da ta zo da su ciwon kai. Hasali ma deban da aka kashe ba su ma san yadda aka yi suka mutu ba. Tsananin nauyi ne kawai ya murƙushe kayan cikinsu suka faɗi suka mutu. Bayan wannan mutum uku, Za ka ga akwai wanda suka samu muggan raunuka a ciki, sama da kusan mutum 15. To amma kuma babu wani rauni wanda ba za su iya farfadowa da shi ba, musamman duba ga maganinnukan da aka ba su lokacin da za su fito. Wanda babu komai a jikinsu a halin yanzu gaba ɗayansu za ka iya cewa ba su mutum 12 ba. To amma kuma 12n sun isa, saboda a ɓangaren Sarki Montage a cikin deba mutum 71 da ya zo da su, deban da suka rage mutum 9 ne, kuma dukkaninsu babu wanda ba shi da rauni a cikinsa. Idan ma ka cire mutanen da suke da rauni a rundunar AI, za ka ga cewa wanda ma ba su da raunin komai aƙalla ba ƙasar ba sun haura mutanen rundunar Sarki Montage da mutum 3. A ɓangaren Sarki Montage akwai mutum 2 wanda suke wa'adin deba ne, to amma AI ta yi musu mummunan rauni kafin ta suma. Daɗin daɗawa sai da ta tabbatar da cewa ba su da ƙarfin da za su iya kawar da mutanenta. Dama a ce ba su kai matakin wa'adin deba ba da tuni suna lahira, domin dukkanin wanda AI ta wa rauni wanda ba su kai matakin wa'adin deba ba mutanenta sun kashe su zuwa yanzu. To amma ratar da take tsakanin wa'adin deba da asalin deba rata ce mai yawa. A ƙarshe har yanzu sun kasa kashe wannan wa'adin deba guda biyu, kuma a dalilin wa'adin deban ne suka kasa kashe ragowar mutanen da Sarki Montage, duk wadda cewa A'i sai da ta musu rauni sannan ta rabu da su. Bayan ɗan lokaci wannan wa'adin deba guda biyu suka kalli juna, kafin dai ɗaya ya gabas ɗaya ya yamma su fita da gudu su bar filin yaƙin. Sun fuskanci idan aka ci gaba da fafata a kan raunukan da yake jikinsa ƙaruwa zai yi, kuma ta haka zai iya taɓa musu izza ya katse musu hanyar ci gaba a tafarkin izza har abada. Tunda dai Sarki Montage ɗin nan ya riga ya mutu, babu wani dalili da zai sa sadaukar da rayuwarsa a banza. Idan ma wani sabon sarkin ne ya zo, kawai mu baya a za a yi. Mutuwarsa a halin yanzu ba ta da wani ma'ana. Ragowar su ma ganin wannan shugabannin nasu guda biyu sun juya, tsalle suka yi suka fita da gudu. Kafin ka ce mai wannan, babu wanda ya rage a filin yaƙin daga gawarwaki haɗa da gawar Sarki Montage, sai kuma wannan deba da A'i ta zo da su. Da gudu ɗaya daga cikin deban ya ƙarasa gefen inda A'i take, ya taɓa bugawa zuciyarta, ya ji kwata-kwata zuciyar ba ta motsi, wataƙila saboda yawan jinin da ta zubar. Ya taɓa gefen wuyanta, nan ma ya ji babu bugawar jini. Ya taɓa hannunta, numfashi ma babu. Nan da nan zuciyarsa da jikinsa suka yi sanyi. Idan har A'i ta mutu, to fa ko kaɗan ba nasara suka yi ba a wannan fafatawa, duk kuwa da sun kawar da Sarki Montage. Sai a wannan lokaci ne za ka iya cewa ragowar mutanen da suke kallon wannan fafatawa suka farfaɗo. Shi ma ɗan jaridar da tun ɗazu bakinsa yake a buɗe farfaɗowa ya. Ajiyar zuciya ya fara yi. Ga dukkan alamu mun ga fafatawa irin wadda ba mu taɓa gani ba kuma ba mu taɓa tsammani ba. Idan dai abin da idona ya gani gaskiya ne kuma ba rufa ida ake mun ba, to a daidai wannan lokaci da wanda suka kawo mana hari da Sarki Montage da yake ƙoƙarin kare mulkinsa, dukkaninsu sun isa lahira. Idan dai har abin da nake gani gaskiya ne, to fa Sarki Montage wanda ya shafe sama da shekaru 20 yana mulki, babansa ma sarki ne, kakansa ma kuma sarki ne, a halin yanzu ya riga mu gidan gaskiya. Ban sani ba ko rufa ida ido na yake gani, to amma dai zan rabu da masu kallo su yanke hukunci. Daga can nesa ma jita-jita ce da kuma hayaniya ta fara tashi. Wanda suke can nesa za ka iya cewa ba ma kowa ne yake ganin hakikanin abin da yake faruwa ba. So saboda haka wane gaya wa wane, wane gaya wa wane ya sa gabaki ɗaya zancen ma an fara canja shi. Wasu ma abin da suke cewa shine ai gabaki ɗaya Sarki Montage kawai lamɓo yayi, ba mutuwa ya ba, babu yadda za a yi sarkin ya mutu. Wasu kuma suna ganin duk yana cikin shirin sarkin, domin idan dai ba haka ba wani dalili ne zai sa a ce sarki guda kamar sa ya faɗi ya mutu. Kai duk fa ku ajiye wannan zancen, ni na ga komai, Sarki Montage ya mutu. Magana ce ta cewa yanzu me zai faru da mulkinsa, wane ne zai maye gurbinsa? Kuna dai gani waɗancan mutanen an ce daga maƙwabtanmu suka shigo. Shin Yarima Ahmad da a wajen babban sarki Arion shine zai dawo mulkin wannan gari namu? Ka yi magana.
Ina ganin babban abin da ya kamata mu yi, mu ma daina tunanin ya mutu ko bai mutu ba, domin dai mutum ba zai rayu da kansa ba, babu kansa a jikinsa. Abin da ya kamata mu yi shine mu koma mu sanar da mutanen da suka turo mu ga abin da ya faru ana. Nan da nan mutane ɗaiɗai da ɗaiɗai suka fara barin wannan kewayen waje da aka fafata. A bayyane yake cewa manya-manyan gidaje na sarauta da suke wannan gari na Montage, attajirai da masu kuɗi sun turo a gane masa abin da yake faruwa, musamman waɗanda suka fara shanshanar labarin abin da yake faruwa a sashen garin Tiriba. 'Yan kasuwa wanda suka ƙallafa ido suka ga irin alherin da za su samu a wancan magani na hasken fata, suke so su shiga kasuwancin, amma sarki Montage ya ja musu kunne. Dukkaninsu sun tutturo mutanensa su zo su gane musu halin da yaƙin nan zai kasance. Kafin ka ce mai wannan, gama garin mutane ne kawai suka rage wanda ba sa buƙatar su je su gaya wa kowa abin da ya faru. Mu haɗu a karatu na gaba.